A labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya nuna damuwarsa kan rashin wutar lantarki da ake fama a arewacin ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa ƙungiyar gwamnonin Arewa sun gudanar da taro a jihar Kaduna domin tattauna irin matsalolin da suka dabaibaye yankin arewacin ƙasar nan. Da ƙetare, a labaran za ku ji cewa an kashe sojojin Chadi guda 40 a kusa da iyakar Chadi da ƙasar Najeriya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaba Bola Tinubu ya nuna damuwarsa kan rashin wutar lantarki da arewacin ƙasar nan ke ci gaba da fuskanta. Wata sanarwa da mai bawa shugaba shawara kan harkar yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya ce abin damuwa ne matuƙa ganin yadda yankin ke ci gaba da kasancewa cikin duhu, kuma hakan na ƙara kassara ɓangaren tattalin arziki. Tinubu ya ce yanzu yana jagorantar ƙoƙarin da ake yi wajen ganin an gyara matsalar ta rashin lantarkin. Ya kuma buƙaci ministan lantarki da sauran hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta kammala aikin gyara turakun wutan da nufin mayar da wuta ga jihohin arewacin ƙasar nan. Tinubu ya yi kira ga kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasar nan da su ƙoƙarta wajen ganin lantarki ta koma domin rage wa al'umma raɗaɗin da suke ciki. Ya kuma ce gwamnati ba za ta lamunci ci gaba da yin zagon ƙasa da kuma lalata turakun wutar lantarki ba. Kamfanin siminti na Dangote, wato Dangote Cement, ya zuba jarin naira biliyan 460 a ɓangaren samar da motoci masu amfani da iskar gas a ƙasar nan. Kamfanin ya ce baya ga shiga harkokin kasuwanci, ɓangaren yana kuma so ya taimaka wajen rage illolin sauyin yanayi. Manajan darakta na kamfanin siminti ne ya bayyana haka, inda ya ce kamfanin zai koma amfani da motocin iskar gas 100% kamar yadda manema labarai suka rawaito. A watan Oktoba ne kamfanin ya karɓi manyan motoci guda 1,500 masu amfani da gas, sannan kuma yanke dakon wasu guda 1,600, inda a cewar kamfanin zuwa ƙarshen shekara motocinsu masu amfani da iskar gas za su kama guda 3,100. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar nan, wato NDLEA, reshen jihar Legas sun kama wasu da ake zargi da tarin ganyen wiwi da tramadol da sauran miyagun ƙwayoyi na biliyoyin naira. Jami'an hukumar sun kai sumame a wurare daban-daban, ciki har da tashoshin ruwa da jiragen sama da wani wurin ibada. Wannan ba shine karon farko da hukumar ke kama tare da gabatar da waɗanda aka kama bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ƙarƙashin gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ta gudanar da taro a jihar Kaduna domin tattauna matsalolin da suka dabaibaye yankin arewacin ƙasar nan. Taron, wanda ake gudanarwa na kwanaki 2, ya samu halartar sarakunan yankin arewacin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad na uku da babban hafsan tsaron ƙasar nan da Christopher Musa da sauransu. Yankin arewacin Najeriya na da ƙasar noma wanda a cewar ƙungiyar yankin arewacin Najeriya na da ƙasar noma wanda muddin aka haɓaka zai rage talauci da haɓaka tattalin arzikin yankin arewacin ƙasar nan. Da ƙetare, fadar shugaban ƙasar Chadi ta ce akalla sojoji 40 ne aka kashe musu a wani hari da aka kai a sansanin sojojin ƙasar da ke Kanya a yankin da ke iyaka da ƙasar Najeriya. Wasu ɓata garin da ba a bayyana ko su wane ne ba ne suka kai hari a ranar Lahadi. Sai dai a yankin an sha fama da hare-haren 'yan Boko Haram. Shugaban ƙasar Mahamat Deby ya ziyarci yankin domin ganewa idonsa da kuma jinjina sojojin da suka rasu tare da ƙarfafa gwiwar waɗanda suka raunata. Sannan ya ƙaddamar da shirin aikin soji na musamman domin fatattakar maharan. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin salama da ku ga bitan muhimman kanunsu. A labaran tun da fara kun ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya nuna damuwarsa kan rashin wutar lantarki da ake fama a arewacin ƙasar nan. A kuma labaran kun ji cewa ƙungiyar gwamnonin Arewa sun gudanar da taro a jihar Kaduna domin tattauna irin matsalolin da suka dabaibaye yankin arewacin ƙasar nan. Da ƙasashen ƙetare, a labaran kun ji cewa an kashe sojojin Chadi guda 40 a kusa da iyakar Chadi da ƙasar Najeriya. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun shirye-shiryenmu da rahotanni da zarar mun ɗaura. Bisalam.